Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 24 ga watan Jumada Awwal. Hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, sannan kuma ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra gami da fahimtar juna cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon yunƙurin da ake nan ana yi da ƙarfi da yaji sai an mai da ƙarya ta zama gaskiya, abin da kuma ba yiwuwa har abada. Cani da shi da kumbaganin shi, ma'ana wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa, tare da haɗin gwiwar wasu mayagurban 'yan siyasa, suka aiwatar da abin da rayuwarsu take so ta hanyar yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Ibrahim Yakuba, wanda ake ci gaba da yima riko irin na babu gaira babu dalili, Muhammadu Barke, wanda shi ma har yanzu ya yi batan dabo, ba bata ba labari, ko da yake shi lattijo na Orano sun samu sun sallamo shi ya koma cikin iyalan shi. Muna ma 'yan uwa da amannan arzikin shi barka. Akwai 'yan jarida daban-daban da ake ci gaba da yin garkuwa da su, sannan kuma saura ana yi musu barazana. Masu iya magana suka ce lokacin abu a yi shi. Tsawon shekara 2 da 'yan watanni Cani yana kwance cikin ɗaki, dai ya ɗan leƙo ya koma. Ƙaƙa za a yi mutumin da ya ayyana kanshi cewa ya amshi ya marɗe da tsinin bindiga ba tare da an zaɓe shi ba, amma kuma yake ci gaba da kwanciya cikin ɗaki sai ka ce amarya? Dalilin kenan da Cani ya tunzura, ya yi kukan kura, ya hito yana zagaye. Ka yi ƙoƙari na waɗan mutanen Tukunus, tun da ka hito an ganka. To masu iya magana suka ce ba mazuru ba bindi. Shin ka zagaya ne a matsayin soji ɗan siyasa saye da kaki wanda ke neman tabarikin al'umma, yana zagaye irin na yaƙin neman zaɓe, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Saboda biri ya yi kama da mutum, abin da ya bambamta su wuciya. Tun daga ranar da Cani ya hito, mutane suka soma azama kansu tambayoyi da yawa da ke buƙatar amsa. Lokacin da Cani ya zo Gaya, suna tamaha su ji wani batun alheri, musamman ma akan maganar makomar liƙewa ko kuma buɗe iyakarmu da ƙasar Benin. Sai aka ji rige-rige sakwab. Cani sai ma buɗe baki yayi ya kwatanta ma mutane cewa maganar buɗe boda bata ma taso ba, saboda a cewar Cani ai sojojin Faransa suna nan tsatsage cikin ƙasar Benin. Da yawa daga cikin al'ummar da suka taho su saurari na waɗan mutanen Tukunus musassata sha ƙasari, saboda ba su yi zato balantana tsammani waɗanga maganganu su hito daga bakin Cani. Abin da ya sa da yawa suka koma gida suna gunguni suna ƙarawa, saboda ko yanzu 'yan kasuwa sun sha wahala, ba na Gaya kaɗai ba. Liƙe wannan boda ya tagayyar da da yawa daga cikin 'yan kasuwar da ke da cikin ƙasar mu ta alhali a gefe guda kwale-kwale sai ci gaba da kai da kawowa suke yi. To abin tambaya a game da wannan lamari, su waɗannan kwale-kwale mallakar wane ne? Shin kuma in har su sojojin ƙasar Faransa suna da niyyar su cuta ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, menene liƙe iyaka, gada, pont da aka kawo kwantenar aka sa za ya hana musu su aiwatar? Sa'an nan lokacin da ya zo Tawa an yi walƙiya an haska, komi ya fito ga hili ƙarara. Da yawa daga cikin 'yan labusanni zuciyarsu ta buga, cikunansu duk sun murɗa, ganin irin yadda mayya-mayya gasam-gasam daga cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya suka hito suna murmushi suna ƙarawa. Nan ma mutane sai suka gane cewa Ƙarya ce ake maƙorama ruwa na raki, ba nan gizo ke saƙa ba. Sai lokacin da Cani ya fito ga hili ƙarara yana kwaɗi yana ƙarawa cewa ai 'yan kasuwa da ake nan ana zargi cewa sun yi almandahana cikin ƙasar mu ta Nijar, mutane suna kwaɗan abin da ba su da tabbaci a gare shi. To tambayar da ke buƙatar amsa, su waɗannan 'yan kasuwa da Cani yake ƙoƙarin karewa su wane ne su? Wace irin kwangila ce aka ba su? Ƙarƙashin mulkin wane ne aka ba su kwangila? Shin zamanin marigayi Tanja Muhammadu ne aka ba su kwangila? Ko kuma a'a, zamanin mulkin Salihu Jibba ne? Ko kuma zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ne? Shin suwa da suwa ne ne suka yi ƙorafin cewa ba a ba su kwangila ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, akan wani dalili? Sannan kuma menene matsayin da yawa daga cikinsu bayan aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata? Waɗannan 'yan kwangila ko kuma 'yan kasuwa da Cani ke faɗi yana ƙarawa cewa ai sun taimaka ma ƙasa, sun gina hilayen jirgi, sun gina hanyoyi, da wace da hanya da wace hanya suka gina, kuma da wace hanya da wace hanya suka ƙare? Menene makomar afar MDN Gate, Iranium Gate, Mambagazam Gate, Mangarebun Gate da dai sauransu? Wannan alama ce wadda take nuna cewa Cani ya turbuɗe wannan magana da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce ba ya ma shari'a karan tsaye. A iya cewa waɗannan mutane sun ci bilis duk da ƙorafe-ƙorafe da koke-koken da aka yi ta yi, kuma kaka al'amarin yake. Daga cikin waɗanda aka gani sun taho ga tarban Cani, har da ɗaya daga cikin wanda ya bugi ƙirjin cewa wasu daga cikin 'yan kasuwar da Cani ya ce ba su da laifi ko ɗai, ya ce ma sun kawo karta sandanku. 'Yan Nijar suna son su ga ware a haska musu a bancika, shin an yi haka nan ko ba a yi haka nan ba? Shin ɗa babu ko zanin goyo ne? Menene yasa ake jin jihar a balkana wannan zance 'yan Nijar su gane menene gaskiyar abin da ke faruwa a game da wannan lamari? Lokacin da ya zo Agadas ya ce ai hanya ba ta da kyawu, babu wutar lantarki Agadas, babu isasshen ruwan sha na ƙwarai ingantacci gangariya, haka zalika Arletu mai gano talogo Akila Fort. Sanannen abu ne, zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da mayya-mayyan ayyuka wanda dab da dawowar shi aka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli. Akwai hanyar ta Tabalak zuwa Abalak, akwai hanyar Abalak zuwa Agadas, an shirya komi tsaf. Shin yau in aiki ya tsaya, wa'ad da laifi? Halin da jihar Agadas da sauran sassa daban-daban na ƙasar mu suke ciki, sun cinci kansu cikin wannan mawuyacin hali, kuma ba ɓoyayyen al'amari ba ne. An ƙaddamar da babban aiki, an shirya komi tsaf na gina babbar cibiyar samar da wutar lantarki cikin garin Agadas, wacce za ta wadata Ciro, Arlit da birnin Agadas gaba ɗaya baki ɗaya da isassa kuma ingantattan wutar lantarki aiki da hasken rana, abinda kuma aka aiwatar a sassa daban-daban cikin ƙananan hukumomi na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To duka in waɗanga ayyuka sun tsaya yau, Cani yana da bakin magana, ko da yake ya rigai ya furta wani zance na cewa duk mutumin da ya amshi abu da ƙarfin bindiga da tsinin bindiga sunan shi ƙwace. To alhamdulillahi, tun da Cani ya san da ƙwace ne ya yi, ba zaɓen shi aka yi ba. Shi dai sanannen abu ne, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba inda bai taka da ƙafa shi ba cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ya saurari talakawa tun a lokaci na yaƙin zaɓe, ya ji kokensu, ya ɗauko musu alkawalla, sannan kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai bayan ya hayo saman kujerar mulki ya fara cika waɗannan alkawalla bakin gwargwado. Duk zagayen da ya yi cikin sassa daban-daban na ƙasar nan, zuwa ne za ya ƙaddamar da wani aiki, ya cika wani alkawali. Gane shi a Barwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ɗauki alkawarin cewa za ya mai da mutanen da suka aka raba da matsugunansu sakamakon tashe-tashen hankulan Boko Haram.
An ga ya cika wannan alkawali. Ya yi haka a Anzuru, ya yi haka a Bani Bango, sannan kuma ya gama hankalin al'umma, an zamanar da su wuri guda, an sasantar da su, an wayar da kanuwan da yawa daga cikin yara yanmu mayan gobe waɗanda suka kauce mu hanya, suka ɗauki makamai, aka wayar musu da kai suka zama refanti, aka zo aka koya musu sana'o'i suka zama mutane. An ga babban alkawarin da Bazoum ya cika ma al'ummar jihar Dosso wajejen Gaya a wurin nan da ake kira da suna Casa. Kenan a iya cewa abin da ya bambamta jemage da sauran tsuntsaye haƙori. Babban abin takaici a game da wannan zagaye na babban dogarin da shugaban ƙasa shine babu wani abin alheri, sai dai ga ta na dare 1001 wacce ta haƙi ƙarewa. Kullum dai Faransa Faransa, za a yi mana masa, za a yi mana sure, babu wani aiki wanda yake Cani ya je ya ƙaddamar da shi, sai dai magana sahe daban, ta marece daban, wacce yake kuma tana cike da tumƙa da walwalewa. Wannan al'amari sunan shi yaƙin neman zaɓe. Cani ya yi abin ya tabbatar da ƙasashen duniya sun ƙi lamunta da abin da ya yi, ba wurin zuwa sai gona, dole cilas ko a so ko a ƙiya sai an komo akan tafarkin demokaradiyya. To shine yanzu ake na ana 'yan dabaru, ana 'yan gaigaye-gaigaye, ana biyan bango, bari a hito a gani in mutane sun taɓa sai a nuna ma ƙasashen duniya cewa tamkar mutane na tare da shi. Shin in an shirya zaɓen, Cani ne za a aza takara a matsayin ɗan takarar sojoji kamar yadda aka saba ganin ana yi cikin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar bayan an aiwatar da juyin mulki, ko kuma a'a akwai wata ƙullalliya ƙasa a in kan shi yake neman ma? Me an makoma transition réussie? Me an makoma 'yan siyasar da suke halhalniya suna ƙarawa har iya cewa ta leƙo ta koma, ko kuma a'a abin gane da ɓarawo ya ce in ka abino abinka sai wani ya zo ya abine shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.